Hankula sun karkata dangane da batun rigima da kuma turka-turkar jam'iyyar NDC a jihar Kano, inda aka tabbatar da cewa Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wato barazana ta ƙoƙarin ficewa daga cikin jam'iyyar NDC tun bayan ƙoƙarin tabbatar da wato ko kuma ƙalubalantar hukuncin da ya yi wato na tsarin zaɓen consensus na sulhu da shi Sanata Kwankwaso ya yi, wanda kuma ya tabbatar da 'yan takarkari daga cikin wato 'yan jam'iyyar wato sabuwar NDC da suka shigo ɓangarensa kenan. Hasalin dai abin da ya faru a wannan turka-turka shine batun kujeru 12 da ake ƙoƙarin ƙwacewa daga ɓangaren Sanata Kwankwaso, wanda 'yan ɓangaren tsohuwar jam'iyyar NDC ɗin ke ƙoƙari da kuma hasashen cewa ya fa zama dole a raba waɗannan kujeru kuma ya kasance an yi wato 70-60 ko kuma 60-40. Wannan dai na ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa aka fara samun takun saƙa da ma ƙoƙarin wato janyewa ko kuma yunƙurin ficewar ɓangaren Kwankwason. A ciki kuma an ruwaito cewa tun bayan da aka shirya wani taro na musamman domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki a Abuja, inda kuma Gawuna da Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo ba su samu shiga gidan shugaban jam'iyyar NDC na ƙasa ba. Wasu dai na kallon cewa wannan shine dalilin. Sai dai kuma a taƙaice da kuma gaskiyar abin da ya faru shine batun wato ƙalubalanta da tsohuwar jam'iyyar NDC ke yi na cewa dole ne a ba su kaso 60, inda kuma sabuwar jam'iyyar NDC wato membobi da suka shafi ɓangaren Sanata Kwankwaso su ɗauki wato kaso 40, wanda kuma Kwankwason na kallon cewa a yanda yake da mutane ko kuma yakan girgiza duk wata jam'iyya da ya shigo, ya kamata a ce su ne da ke wato 60% a cikin 100. Sai dai kuma tun shigowar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na da kyakkyawar alaƙa da shugaban jam'iyyar NDC na jihar Kano Mai Riga, wanda asali farkon shigowarsu an so a samu irin wannan hayaniya da ma takun saƙa. Sai dai kuma an yi ƙoƙarin kawar da waccan matsala ta hanyar zaunawa da ma sulhunta tsakanin wato sabuwar jam'iyyar da kuma tsofaffin cikin jam'iyyar, wanda hakan ya tabbatar da shugaban jam'iyyar NDC na jihar Kano ya ci gaba da riƙe ta a matsayin shugaba, inda kuma ɓangarorin Kwankwason suka aminta da wato kaso 60 da kuma wato kaso 40 ga 'yan tsohuwar jam'iyyar ta NDC. To sai dai kuma a kwana-kwanan nan rigimar ta sake dawowa, inda ake tsammanin cewa wannan rigima na iya tilasta wa ɓangaren Kwankwason ma ficewa daga cikin jam'iyyar. Sai dai a yammacin wannan rana, shugaban jam'iyyar NDC na ƙasa ya tattauna da Sanata Kwankwaso, inda kuma tattaunawa ta kasance wani zama ne na sulhu da aka yi tsakankaninsu, wanda har yanzu ba a fitar da abin da aka cimmawa ba a wannan zama. Ana dai sa ran cewa zaman zai ɗinke duk wata ɓaraka da aka samu tsakanin ɓangarorin guda biyu. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Ku bayyana mana ra'ayinku dangane da wannan turka-turka da take tashi a NDC.